Bainal muslimina wa ghairil muslimina mamnu'a. Ƙauna da jibinta da nuna soyayya da ba da kariya ga ainihin tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, to an hana ta. Abin da ake nufi da wala, wala yana da faɗin ma'ana fiye da asalin soyayya, fiye da ainihin asalin ƙauna. Wato jibinta ita ce kalmar da Bahaushe ke fassara wala'i, kuma ita ta dace. Shine ya zama abokin sirrinka, wanda za ka ɗibi sirrin rayuwarka da addininka da komi naka ka je ka kwashe ka gaya mishi. Mutumin da za ka mallaka rayuwar kai kanka da iyalinka gaba ɗaya ka buɗe mishi. To wannan haramun ne musulmi su yi tsakaninsu da waɗanda ba musulmi ba. Allah ya ce, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya. Kada mu'minai fa su sake su ɗauki kafirai majibintansu, su ɗauke su bitana, su ɗauke su abokan sirri, min dunil mu'minina, su watsi da mu'minai. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ke aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, ba a bakin komai yake a wurin Allah ba. Ma'ana mutumin banza ne a wurin Allah, bai da wani matsayi a wurin Allah. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in taqiya za ku yi musu. Ma'ana in ka samu kanka a wani tsurkuki na kafirai wanda ba za ka iya daurewa da irin abin da za su yi maka ba, to a wannan lokaci za ka iya yi musu taqiya, ka nuna musu ainihin kana tare da su da sauransu, amma ba wai da zuciyarka ba. Ku fahimta jama'a. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah madaukakin sarki yana tsoratar da ku kan shi. Wa ila Allahil masir, makoma zuwa ga Allah madaukakin sarki take. Allah yana tsoratar da ku game da ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi taka tsantsan. In Allah ya kafa doka, in ka saba mishi za ku haɗu. Gargaɗin da yake maka kenan. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah Allah madaukakin sarki ya ji kanshi ya ce, innahu la yujadu mu'minun yuwaddu kafiran. Ba a taɓa samun mumini yana nuna ƙauna, yana ainihin tona asirin shi ga kafiri. Faman wadda kafiran falaysa bi mu'minin. Wanda duk ya nuna wa kafiri matuƙar ƙauna, ya iya buɗe cikin shi da na addinin shi gare shi, to wannan ba mu'mini ba ne. Dan haka fala yajuzu lil muslimi an yuwali ghayra al muslim. Bai halatta ga musulmi ya nuna jibinta, ya tattara al'amarin shi ya danka ga hannun wanda yake ba musulmi ba. Wa yuwaddahu wa yuhibbahu, ya rinka nuna mishi ƙauna da soyayya, walau kana aqraban nasi ilaihi, ko da mafi kusancin mutane ne gare shi, ko da ubanka ne, ko da uwarka ce, ko da ƙanin ubanka ne, ko da makamantan haka ne. Saboda waɗannan nassoshin ina ƙara gaya mana, a ƙasan nan tamu wallahi al'azimi ba a gaya mana gaskiya game da yadda nassoshin Alƙur'ani suke. Na'am, idan aka ja wata aya ta ce wane kafiri ne, in bai shafe ka ba sai ka ji daɗi kai kabbara. Amma da ka ji an ɗauko misali an ce wane ne, sai ka ji limamin anguwarku ne, sai kuma ka yi shiru, gobe kuma ba za ka zo wurin karatun ba. Shi ma wancan da aka ce kafiri a wannan aya kai kabbara fa limamin anguwar wasu ne. Ina son ku gane wannan. Amma don na nuna maka musulunci ba shi da mujamala ne, ba shi da dungu, ba shi da kara. Ko kun fahimta jama'a? Don haka a nan malam yana cewa ko da mafi kusancin mutane ne gare ka ya zan ba musulmi ba ne, to babu mawadda, babu muwala, babu nuna ƙauna da tona asiri ka kwashe cikinka kaf. Je ka samu wani mumini ka haɗa wala'i tsakaninka da shi, abin da sahabbai suka yi kenan. Yanzu kai ka duba irin waɗannan ɗabi'un da sahabbai suka yi tsakanin muhajirai da ansar. Mutum duk duniya yana da ƴan uwa, amma dukkan su kafirai ne gaba ɗaya, sai baran-baran da su, sai taho Madina, sai ya haɗu da bare, amma baren yana da imani, sai ya haɗa kai da shi, sai zama da shi yake mu'amala. Nan da zai aurar da ƴan shi, ba ruwan shi da waɗancan ƴan uwa shi, ba ruwan shi da sai zo ya danka komai ga hannun wannan. A yau ka aikata haka sai su ce to ya watsar da ƴan uwan shi ba. A ba ka zo ka ji mu'amala wannan ta halatta, amma mawadda fa Allah wannan bata halatta ba. Don haka kana Ahlus sunna, mun zo muna son yarka, eh, To su waye ƴan uwanka Ahlus sunna? Baka da su. To samu cikin Ahlus sunna kayi wala'i tsakaninka da wani. Shine magana da muka karanta a baya cewa wannan irin ukhuwa da Annabi ya haɗa tsakanin muminai, har yanzu kana iya zaɓen wani cikin muminai sai ka mai da shi ya zama matsayin ɗan uwanka na jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Za ka aurar da 'ya'yanka, kana ganin ba za ka ɗaura aure ba, eh, to ba shi ya ɗaura wa 'yarka aure. Wancan wanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ba musulmi ba fa, sai dai ka aika mishi da goron ɗaurin aure rana kaza ga watan kaza, in ya ga dama ya zo, in bai ga dama ba kada Allah ya sa ya zo. Ka gaya min kai wannan kana cikin Izala ko kana cikin Ahlus sunna? Sai su manta da abubuwan da suke karantawa na cewa wane mushriki ne, wane kafiri ne, wane kaza ne, wane kaza ne, sai kuma su dawo su ce ɗan uwanka. In dai kafirci ya shiga yana yanke zumunci ne. Don haka in ba da gaske kake ba, wallahi kar ka ce wane kafiri. In dai kalmar wasa ce, wallahi ba a faɗinta da wasa. Ba kalmar Bazazzagi da Bakano ba ce. Ka san Bakano zai ga Bazazzagi sai ce mishi kwarto. Bazazzagi ya ga Bakano ya ce mishi ɓarawo. Wai duk Bazazzagi in dai game da mata ne ba a bashi amana. Duk Bakano in game da kuɗi ne ba a bashi amana. Haka suka ce. To suna wasa sai ka ji wannan ya ce ɓarawo, sai ka ji wannan ya ce kwarto, amma me suke yi? Wasa ko? To wallahi tallahi ba haka ake kalmar kafirci ba a yin ta irin haka. Baka cewa na kafiri kawai kana ganin shikenan kuma ta wuce, an jima kuma sai ka zo ka kulla mu'amala da shi. Tuntuni muke dambarwa da su akan wannan. Sai ka zo ka yi wa'azi ka loda wa mutum kaulasan, sai an jima kuma ka ga 'yar shi sai ka fara wani mutsu-mutsu, wai kana so ka kwato ta, ka ji munafiki. Allah munafunci ne. Kana so ka kwato ta, eh, kai kuma ka hallaka. Kai fa ka ce kafiri, a dama da wasa kake yi. Sannan sai ka zo kana cewa a to wai ba a kai su kotu ba, a to baka kai su kotu ba kuma ka ce musu kafirai. Saboda haka ku rinka lura, mu muna faɗa da tufka da warwara ne da kuke wa kawukanku. Duk mutumin da zaka buɗe baki ka ce kafiri fa, to kana cewa duk wata alaƙa ta sirri da alaƙa ta komi ka yanke, sai ɗan uwanka ne na jini, sai jimillar mu'amala da zaka zo ka ji. Sai kuma mu'amala ad-da'awiyya, zaka yi mishi wasu abubuwa ne fahimci da'awa, amma fa duk abin da ya zama kafiri da musulmi ba sa yi, to ba fa za ku yi ba. Dan haka ku rinka lura, kar ka zo kana implicating kanka baka sani ba, wato kana saka kanka a matsala baka sani ba, kai ta kanka tufka da warwara. Don haka matuƙar kafiri ne wani, ridda yayi, munafiki ne, bayahude ne, kirista ne, to in dai kai musulmi ne, babu ainihin rufin, babu tona sirri, babu buɗe sirri, babu buɗe ciki. Me kake ciki ba ruwan shi da kai. Amma za ku iya kasuwanci, za ku iya aiki tare, za a iya tura ku wuri guda ku je ku yi aikin gwamnati ko ku je ku wata harka. Amma kuma harka ta harka, ka zo kana cewa ga idda kuke samun kuɗi kuna ainihin gina masallaci, ga irin yadda kuke riƙe malamanku, ga irin yadda kuke tsara, to wannan kuma ka koma kana buɗe sirrin musulunci ga kafiri. Abin da kake aikatawa haramun ne, ko da mafi kusancin mutane ne gare ka, ba abin da ya shafe shi da harkokinku, kai kuma ba abin da ya shafe ka na ka tsaya ka buɗe mishi. Don haka ina so ku gane wannan magana da yake cewa walau kana aqraban nasi ilaika, ko da mafi kusancin mutane ne gare ka. Amma husnul mu'amala fa matlubun. Amma wajen mu'amala fa ka kyautata mishi, wajen magana ba za ka zage shi ba, ka zo magana da shi ka ce mishi kafiri, kaɗo, mero, kirdi, duk wannan ba za ka ce mishi ba, haramun ne. Za ka ce mishi, "Mr. Jacob, ina kwana, lafiya, ya yaranka, lafiya, yaya kaza, eh, jiya na ga motarka ta lalace, ya aka yi ne, ka gyara?" "Eh, ana gyara." "A to Alhaji, na gode, na gode, to sai an jima." Wannan babu laifi, ka faɗi kalma kyakkyawa. Ka zo wucewa motar shi ta mutu, kana da flux spanner, za ka iya fitowa ka bashi. Waɗannan husnul mu'amala fa matlubun, wannan abin nema ne, ana so kai, bal qad yakunu min ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yayi wa ma hakan ya zama kira ne zuwa ga Allah madaukakin sarki.
Babu laifi akan haka. Don haka sai Sayyidina Umar, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, wata rana ya zo masallacin Annabi sai ga Utarid. Utarid wani dillali ne, ya baza yadiddika da tufafi yana siyarwa. Sai ya ga wasu saitin kaya, taguwa da wando ko riga da menene haka dai, irin na manyan mutane na alharini. Sai ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya dace da irin waɗannan kaya sai kai a matsayinka na babban mutum, ka rinka sawa ranar Juma'a kana fitowa, in kayi baki ka sa ka tarbe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Umar, hadhihi libasu man la khalaqa lahu. Ai wannan tufa duk wanda ya sa ba da rabo, wanda ya sa wannan tufafin ai yayi asara. Kaga Umar ba zai ji daɗi ba, amma gaskiya ce manzon Allah ya gaya mishi. Alharini in ka sanya shi baka da rabo duniya da lahira. Ran nan sai dukiya ta samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya wada turmi guda, ma'ana bandir guda na alharini, sai ya aika wa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na gida sai ga alharini, daga ina? Daga manzon Allah. Sai Umar ya sheko a guje, ya manzon Allah, ran nan kai kace wanda ya sa wannan ya shiga uku, kuma yau ka aiko min, yaya na shiga uku ne ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, a na baka ne ka siyar kai amfani da kuɗin ko kuma ka yi alheri da shi. Sai Umar ya tuna yana da wani ɗan uwa da suke uwa ɗaya uba kowa da nashi a Makka, mushriki ne. Sai nan naɗe sai ya aika mishi. Kaga wannan menene? Kyautatawa ce, mu'amala ce.